Assalamu alaikum masu saurare, barkaku da safiya. A darasin da ya gabata mun yi bayani akan algebra. Har wa yau za mu ci gaba da bayani akan algebra, amma wani darasi na daban a ƙarƙashin algebra mai take collection of like terms. Collection yana nufin karɓowa, like terms, terms da suke da kamanceceniya. To amma menene terms ɗin nan? A cikin algebra, idan kamar nan da muke da 2x plus 3x, 2x term ne mai zaman kanshi, 3x ma term ne mai zaman kanshi. Wayannan su ake kira terms. Ga su nan, muna da 4x nan, muna da 3y nan, nan ma kuna ganin muna da term nan, duk da kasancewa akwai wasu terms ƙarƙashin term. Ga wani term, ga wani term, ko yana da x ko baya da x. So collection, duk inda muka gansu, in dai suna da kamanceceniya, sai mu kawo su tare. Amma idan ba su da kamanceceniya, bayan da za a yi ka iya haɗa su, ko dai ka tara su ko ka raba su, ba zai yiwu ba. Amma idan aka zo wajen so ko rabawa, wannan na daban ne. So muna da misalai guda huɗu a nan da muke so mu yi magana a kansu yau. Muna da na farko, bari in fara ba da ansoshinsu a nan ƙasa. Na farkon, muna da 2x a tara da 3x. Shin wayanga terms ɗin suna da kamanceceniya? Ƙwarai da gaske. Saboda nan muna da number, nan ma muna da number. Number ga number. Sannan wayanga su ake ce baki da baki. To baƙaƙen su ya kamata ka duba, ka yi la'akari da su. Baƙin mana shine x, nan ma x. So duk abu ɗaya ne kenan. Abu na ɗaya bambanta su, adadin su. Bari mu misalta da a ce ƙila wannan lemu ne. Muna da lemu guda biyu, kuma ga lemu guda uku. Mun samu lemu guda biyar kenan. So wannan idan muka yi wannan, in muka yi simplifying, za mu samu lemu guda biyar, 5x kenan. To na biyun fa, bari mu ga na biyun. Muna da 4x, sannan aka ce a tara da 3y, sannan a ɗebe x. Collection of like terms, terms da suke da kamanceceniya. Bari mu ba da misali, a ce wannan ayaba ce, y ɗin nan. Nan kuma lemu ne. Muna da lemu huɗu a tara da ayaba guda uku, sannan daga cikinsu a cire lemu ɗaya. Kaga ayaba ba daidai take da lemu ba, don haka ba su taɓa haɗuwa. Ko da kwando ɗaya aka saka su, sai dai ka ce ina da lemu da ayaba, ba za ka ce ina da ayaba guda kaza ba. Don hakan ga wayanda za mu haɗa da juna su ne lemu da lemu. Muna da lemu huɗu a cikin wannan kwando, amma an ce mu cire lemu ɗaya daga ciki. To muna iya maishe shi wajen ɗan uwan shi, shi a matakin farko. Sai mu ce 4x, wannan sai ya dawo wajen ɗan uwan shi, minus x, da a tara da what? 3y. Lemu huɗu, a cire lemu ɗaya, saura lemu uku. Lemu uku. Sannan ga mu da ayaba guda uku. Kuna gani? Wa'annan ba abin da za ka iya musu, sai dai ka bar shi haka nan. Lemu uku, ayaba uku. Abin da ɗaya kake iya musu shi ake ce factorization, kuma ba zo wajen ba. Menene alaƙar su? Suna da alaƙa ta adadi, because dukansu uku uku ne. Abin da kawai za ka iya musu, ka ce ok, to muna da lemu uku da ayaba. Lemu da ayabar da lemun dukansu su uku ne. Shi wannan abin yake nufi anan. 3 yana bayan bracket, ban san sunan bracket da Hausa ba. Lemu da ayaba dukansu guda uku. Saboda mi? Adadin su ɗaya, shi yasa muka fitar da wannan ukun waje. Amma kuma a cikin kwandonmu muna da lemu da ayaba, amma su nawa ne? Su uku ne. So bari mu ɗauki wannan na ukun, shi ma mu yi bayani a kansa. Mi za mu iya yi nan? Wannan lemun da ayaban an narka su, an haɗe su cikin ƙila niƙa su ne aka yi. So kaga tunda aka niƙa su, ba da za a yi ka raba su. Wannan lemu shidda, kuma daga cikinsu ana son a cire lemu biyu, yana ma yiwuwa?
Tunda an riga an narka nan cikin nan kawai muke da ayaba, amma kuma an markaɗe su tare da lemu. Don haka bayan da za a yi ka iya cire lemu, bayan da za a yi ka iya cire ayaba guda biyu daga ciki. Amma da a ce rarrabe suke, to wannan za ka iya cirewa. To da gaba ɗaya wannan expression aka ce mishi da Turanci, ba abin da za ka iya mishi banda ka bar shi haka. Abin da ɗaya za ka iya mishi, kana iya alakanta su ta adadinsu. Adadinsu nan muna da guda biyu, nan muna da guda biyu, nan muna da guda shidda. Me alaƙar su? Ana iya samun guda biyu nan, ana iya samun biyu nan, ana iya samun biyu nan. Shi kaɗai za ka iya musu. Sai ka ce to muna da yanzu lemu uku, lemu uku zai kasance nan, saboda lemu uku sau biyu zai bamu lemu shidda. Nan kuma muna da lemu da ayaba tare sau biyu. Nan ana son a cire ayaba guda biyu. Idan ka buɗe wanga bracket ɗin, za ka sake samun abin da annan shi aka ce factorization, saboda nan muna da lemu uku sau biyu zai ba mu lemu shidda. Lemu da ayaba sau biyu zai ba mu lemu da ayaba sau biyu. A cire ayaba ɗaya sau biyu, ayaba biyu kenan za a cire. To shi kaɗai za ka iya ma wannan abin factorization, amma banda shi ba ka iya mai komai. So bari mu ɗauki na ƙarshe ɗin, D. Muna da biyu a wajen bracket, lemu plus 2 minus 3 plus x. Tashin farko abin da za ka fara yi duk lokacin da aka baka expression, bracket ɗin da hake da shi, shi ya kamata ka fara ɓallawa. So idan muka ɓalle shi, number da take wajen bracket ko da yaushe tana sau yawan adadin abin da ke ciki. Lemu sau biyu, lemu biyu kenan. Biyu sau biyu, huɗu kenan. Amma wannan uku ɗin tana waje dama. A cire uku a tara da lemu. Ni na kira x lemu, ba lemu ba ne, domin sauƙin fahimta. So wayanda suke da kamanceceniya mu kawo su tare. Nan namba ta ga namba ta, lemu lemu lemu, muka kawo su tare. Wannan zai koma lemu biyu a tara da lemu guda, sannan a tara da huɗu a cire uku. Lemu biyu ga lemu guda, lemu uku kenan ko? Sannan huɗu a cire uku, an rage ɗaya. So kun ga daga ƙarshe dai mun samu lemu uku a tara da ɗaya bayan mun yi simplify wannan. Wannan shi ake cewa simplification a Turanci. Bi ma'ana za mu iya narka shi, mu narka shi har sai ya kai ga abin da ba za mu iya mai komai ba, sai mu tsaya. To daga lokacin da ka tsaya ba za ka iya komai ba daga nan, ka gama simplifying kenan. To wannan shi na zo muku da shi yau, kuma shi kaɗai nake da shi da zan baku a yau, sai kuma mun haɗu zuwa gobe. Assalamu alaikum.